Abokina da ya bani wani labari wanda ya ce min labarin nan sai da ya sa shi hawaye. To shi bai san lokacin da yake bani labarin ni ma ƙoƙari nake kada hawaye su zubo min.
Wayyazu billah.
Ina shirin da, wato harin da aka kai, ina harin da aka kai na Buniyadi, harin da aka kai makon da ya gabata a Buniyadi. Kaga ai ranar Juma'a wayewar Asabar aka kai harin.
Kwarai kuwa.
To ranar Juma'a wayewar Asabar da aka kai hari, Asabar, Lahadi, Litinin, kaga kwana 3 ko? Shi abokina sai ya je wani sansanin sojoji wanda yake cikin garin Damaturu. Sai ya tadda sojoji guda biyu wanda suka ji ciwo a wannan harin da aka kai daren Juma'a wayewar Asabar. Ɗaya, edita, an harbe shi a kwankwaso, yana kwance ko tashi zaune baya iya yi. Ɗaya a ƙafa aka harbe shi. Ya same su su biyun, an ɗaure masa shi mai ƙafa, an ɗaure ƙafar, an ɗan sa wani abu kamar first aid. Sannan mai kwankwasa shi ma an ɗaɗɗaure masa. Ka san wai me ake yi?
A'a.
Wai ana jira ne a samu clearance a kai su asibitin Maiduguri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwana 3 bayan faruwa abin?
I, a kai hari daren Juma'a wayewan Asabar, a wayi gari Asabar, a wuni Asabar, a kwana Asabar, wato a kwana Lahadi, a wuni Lahadi, a kwana Litinin, a ranar Litinin ɗin a je ba wato shi wannan sansanin na sojoji.
To ba komanda ne a sansanin?
Ni na sani, edita. Ka dai san kwamanda irin wannan na sansanin, mai yiwuwa ba ma shi da hurumin da zai ba da takarda ko kuma ya ba da clearance a ce har Maiduguri za a kai. Tunda kaga ciwo ne babba, mai yiwuwa, edita, mu ɗauka ma ba clearance, dan girman Allah babu asibitoci a cikin garin Damaturu da za a kai su wanda ya fi a ajiye su a bariki?
Akwai mana, akwai general hospital, akwai babban hospital na Damaturu, akwai teaching hospital na State University.
To, wallahi to ranar Litinin, harin da aka kai ranar Juma'a da daddare wayewan Asabar, ranar Litinin abokina ya je wannan sansanin, ba labari aka bashi ba, ganin su yayi ido da ido, yayi hira da su, me ya faru? Suka ce ana jiran clearance ne. Shi ɗayan wanda yake iya magana kenan.
Ana dai so a kashe su da ransu. Jiran clearance.
Edita, kar ka manta ba kuma sauran sojoji suna kallon abin da ake wannan da suka ji ciwo. Kaga aka harin gaba wa zai tsaya a ji masa ciwo? Ɗaya daga cikin sojojin da aka ji masa ciwo ɗin, wanda yake nan yake jira a sansani a clearance har ranar Litinin sannan a kai su asibiti, yana cikin mota fa, edita, ana 'yan Boko Haram da suka ka hari, ina wannan motar tasu mai bindiga a saman nan?
Eh, RPG take.
Yauwa, to su suna cikin motar suna ɗauki ba daɗi da 'yan Boko Haram, sai ya ga an harbo na sama mai kula da bindigar sama ɗin, an harbo shi ya faɗo. Shi saboda tsabar zakakuranci ya fito daga cikin wannan motar, ya samu ya lallaba ya hau, ya fita daga ta windo, ya lallaba ta bodi ya hau, ya ci gaba da harbi da wannan bindigar. Shi ma bai wuce harbi 5 ba bindigar ta tsaya. Shi ma a nan ne aka harbe shi har ya ji ciwo.
Saboda idan wannan motar in bindigar sama ba ta aiki, ai ba ku tasirin ku ya ragu matuƙa, ya kusan kashi 70 cikin 100 ya ƙare, saboda ai amfaninta ita tana sama, a nan wutar take kuma tana juyawa. Saboda haka za ta iya abin nan ɗinta ta kai hari ko ina.
To edita, to ai kuma su 'yan Boko Haram, kai hatta Lakurawa ma da 'yan bandits, in aka sojoji suka kai musu hari ko suka kama ɗauki ba daɗi da sojoji, zaka ga wato guri na farko da suke hara wannan bindigar saman ce. Wannan wanda yake kula da bindigar sama shi suke fara wato buɗewa wuta su samu su harbe shi. Kaga in ya mutu, wato ka iya cewa sun rage musu ƙarfi da wajen kashi 70 bisa 100, tunda sauran daga cikin mota za su yi harbi. To edita Naziru, da wannan ya mutu ne fa shi wannan ya yi wato ya haɗi zuciya saboda tsabar zakakuranci da gwarzantaka, ya fita ta windo ya hau ya samu ya je yana harbi da wannan ta tsaya, a nan ne aka harbe shi ya ji ciwo. Edita, daga ƙarshe haka suka samu suka ja jiki suka gudu da aka fi ƙarfinsu, amma kuma aka zo aka ajiye su a wannan sansanin na sojoji a cikin Damaturu. Lahadi, Asabar, Lahadi, sai Litinin Shi wannan abokin nawa ya je a nan barikin, shi da ya bar su, ya ce daga baya ya ji labarin ko an kai su ko ba a kai su asibitin Maidugurin ba, amma dai suna nan suna jira, suna kwance ranga-ranga. Shi ɗayan yana nan wanda yake mai ciwon kafa, wanda aka harba a kafa, shine ma yake iya magana. Mai Kwankwaso kam, ta ina dan Allah za a harbi mutum a Kwankwaso, wai ka ajiye shi ya kwana 3, ka ce wai ba za a kai shi teaching hospital ba, za a kai shi babban asibiti ba, sai an ba da clearance? Da muke magana da kai akan maganar clearance ɗin nan, Editor Naziru, ka gaya min, idan ana yaƙi, me yasa ba za ka yi standing clearance ka ce, "Okay, na ba da standing order, duk wanda ya ji ciwo, ga ma helicopter wadda za
ta dama haka ake yi ai. Mutanen da ya kamata a zo da helicopter a kawo musu ɗauki ai, ba haka ya kamata a bada suna ma da special ambulance su da wadi, ban san me yasa
ambulance ya kamata su kawo a kwashe su, a cikin minti 30 suna asibiti ana musu magani. Ka duba fa 'yan ball, Editor Naziri, in suka ji ciwo a cikin filin ƙwallon, in aka ɗauke su daga a stretcher, kafin a fita da su likitoci sun fara aiki, saboda an san kowane sakan da ciwo ya yi a jikinka ƙara maka illa yake.
To amma ni barista ba, abin da nake gani shine ban san wannan.